يوسف وموسى ويعقوب، كذلك نجزي المحسنين. زكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka dawo suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ka tabbatar da muka aqidan sunna. Ubangiji Allah ka ƙarfafa muka aqidan sunna. Ya Allah ka samu yi rayuwar mu Ahlus sunna. In da ka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna, mu tashi kiyama Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah muna gode da Allah subhanahu wa ta'ala cikin wanga dare mai albarka, daren watan Ramadana, wanda yake ina muku bayani yau Ramadana na da kwana ɗaya. Wanga daren kwana biyu kenan. Jiya daren yau kenan, yau kuma daren gobe. To Allah muna roƙonka, jiya mun yi sallan tarawih. Manzo Allah ce, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Na muku bayanin ma'anan wanga hadithin. In dai lalle haka haka ne, kuma Allah ya kaddara mu kuma mun tabbatar da sharuɗa guda biyun nan, bayan ƙarfafa, bayan imani, zuciya yayi kyau ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ikhlasan lillah, aiki ne an yi saboda neman yardan Allah, to babu shakka ina muku bayanin ga jiya an yafe mana zunubanmu baki ɗaya. In kuma muka tabbatar da yau haka kuma da mu samu gafara. To gafaran zunubai na gaya muku abin da yake kawowa, yana gama biyan bukatan duniya da lahira. Idan Ubangiji Allah ya yafe maka, to ba abin da kake so Allah bai baka. Shi yasa lokacin da mutanen Annabi Nuhu da suka zo suna ta cewa abu kaza ya same mu, an shiga cikin kunci, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai Ubangiji Allah ya ce a gaya musu, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allahu Akbar.
Istighfari kawai fa. Da Allah ce, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا." To bayan wannan, يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allahu Akbar.
Sa ka lazimci istighfari, nema ne ni gafara. Idan Ubangiji Allah ya yafe, magana ta kare.
Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yafiya. Bayan yafiya, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya. Bayan lafiya, Allah ya ba mu arziki. Ubangiji Allah ya karba mu da ya sa mu gidan aljanna. Sannan Allah ya kiyaye mu da tujaran duniya da lahira. Ubangiji Allah ya suturta mu baki ɗaya. Annabi Muhammad idan yana son ya shawo hankalin sahabbai kan wani abu mai mahimmanci, sai ka ga manzo Allah ya debo kissa. She manzo Allah nan da nan she je ya tsunguma cikin wani kissa, manzo Allah ya kawo, sahabbai suna mamaki. Mafi yawa irin wanga uslubin, wannan uslubin da kissosin da manzo Allah ke kawowa, kusan yana iya ya shige sahabbai har wa'ansu mana zub da hawaye. Wani kuma yana kara musu shauƙin Ubangiji Allah, yana ƙara musu shauƙin bautan Allah. In tauhidi ne, she kawo kissa. In ikhlasi ne, she kawo kissa. Karshen karatun she kaga ma'ana ya fito. Annabi Muhammad, Abdullahi ibn Amr ibn As na ba mu labari, ya ce wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah." Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana ba sahabbai labari, ya ce daga cikin al'umma na ranar tashi alkiyama in an tsaya gaban Allah, akwai bawan Allah da Allah zai fito da shi. Bainal khala'iq, ala ru'usil khala'iq yawmal qiyama, za a tara mu duka mu bayan ana kallon shi, gashi nan shi kaɗai. Ba komi za mai ba, za hisabi. Kowa na kallon hisabinsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ai dama kun san ranar tashi alkiyama littafi ne ko? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Kisa littafi ne. To Allah ya sa a ba mu duka mu littafi mu na hannun dama. To shi wanga bawa Allah an fito masa da littafinsa. Da an fito masa da littafinsa, mamakin da ke da ban mamaki ne. Abin da ke da ban mamaki wanda cikin wanga hadithin, manzo Allah ce za a fito masa da littafan aiki 99, 99. Kowanne yanzu za a buɗe a ga me ke ciki. Aikin da ke ciki aljanna zai kai shi ko wuta. Yanzu haka ana jira. Aikin da ke, in ji manzo Allah ya ce 99, za a buɗe littattafansa daidai 99, 99. Ba littafi guda da wani aiki da ke ciki zai kai shi aljanna. Manzo Allah ya ce kullu sijillin mithlu maddil basar. Kowanne ɗaya in an buɗe mithlu maddil basar. Ka san in za ka yi duba, shi iya ganin ka. To girman littafin kenan. Aikin mutum kenan, gaga mutum kankani amma aikin shi ya kai nan zuwa America. Yanzu haka da za a buɗe aikin wani ya kai hallakar da kuma shi. Mutum mugu ne. Mithlu mad albasar. Bayan yana kallon littafin, abin na bashi mamaki. Kuma bari na gaya muku wani abu. In za ka ga aikin ka ranar tashin alkiyama, ya fi live video. Ai ka san wannan yanzu na kare in an gwada ni, ban cewa ba ni ba ne. To ka fi ganin aikin ka fiye ga live video. Eh, ka ga kanka live, kunninka, hancinka, lokacin da kake yi, ka tube, kana shiga, kana duka ka gani live. Ba wai za ce kama, aha, rana kaza kai kaza, ka gani ne clear. Lokacin da ake wanga bayani na 1447, she mushrikan wannan zamani suna ce, ya za a yi haka? Gashi yanzu technology ya tabbatar, ashe video zaka ringa kanka clear. Malam, in ya ga mugun aikin nan, she Allah ya mai tambaya. She Allah ya ce masa, "Atunkiru min hadha shay'an?" Cikin littafin ga akwai wani abin da kake musu? Akwai wani abin da baka yi ba aka sa maka? Akwai abin da baka yi ba aka rubuta? Azalamaka katabati alhafizun? Su masu rubuta aiki wanda suke nan sun maka zalunci, sun tuce ka? Sai ce, "La ya Rab." Ya ce, "Allah, duk abin da ke ciki ni na yi." She Ubangiji Allah ce, to ga tambaya, alaka uzrun?
Kana da wani uzuri da yau zaka gabatar kan wanga abin? She ce la ya Rab, ya Allah, ni ne, ba wani uzuri, ni ne kawai. Magana ta kare. Sai Ubangiji Allah ya ce to shikenan, yanzu magana ta kare. Ya ce Allah ba wani abu, yanzu ba abin da yake jira she wutan jahannama. Manzo Allah ke ba da labarin. Sai Allah ce baka da wani aiki? Ya ce Allah ba wani aiki, ya kare. Baka da wani abu, wani aikin alheri da za a ɗauki wannan aikin na ni Ubangiji Allah maka gafara da wannan? Shi ce Allah ba shi, duk abin da nake ganin ga iya gurgudu kenan. Shi Ubangiji ya ce la, shi Ubangiji Allah ya ce bala inna laka indana hasana. Ya ce kana da wani aikin kirki ɗaya yana wurinmu, ƙwaya ɗaya kawai, ya kare. Shi Ubangiji Allah ya ce fa innahu la zulma alayka al-yawm. Yau ranar da ba zalunci kenan. Bai yiwa don kai mugun aiki cikin littafi 99 she mu ɓoye wani abu. A mu Allah ba mu haka nan, wannan aikin dan adam kenan. To yana jira sai Ubangiji Allah ya ce ya fito da wannan aikin. Sha buɗe littafi, littafi ne ɗaya, 99 mugun aiki, guda ɗayan nan shi kaɗai ne wani aikin alheri ke ciki. Yana buɗe littafin, za a buɗe littafin, she ga an rubuta cikin littafin na ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wanga riwaya ce ashhadu anna Muhammadan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shi ke cikin littafi. Sai Allah ce a kawo. Da an kawo, sai Ubangiji Allah ce to yanzu za a auna. Shi yana kallo, wato ashhadu an la ilaha illallah na tauhidi kenan. Ashe tauhidin shi tsakanin shi da Allah sab, duk da mugu ne ba mushriki ba ne. Tauhidi sab. Ka san wani samari mai tauhidi ne amma ba kyau in dare yayi, ba kyau. Akwai wani ba wurin bai shirka amma shaƙi ne. Kun gane karatu? To shi kenan, sha kawo tauhidi, ga tauhidi nan. Sai Allah ce to a auna wannan fi kiffatin, wannan kuma fi kiffa. Ai kun san ma'auni yana da hannu guda biyu, kiffatin wa kiffa. Sai a dora littafi daidai nan tanayin nan yana nan hagu, sai a doko kuma ashhadu an la ilaha illallah a dora. Yanzu ana neman wanne zai rinjayi wani. Ana dora la ilaha, ana dora miyagun aiki, she ka ga mizani yayi nauyi. Ana dora wannan littafin wanda ashhadu an la ilaha illallah ke ciki, wanda tauhidi ke ciki, wanda imani ke ciki, wanda kadaita Allah da bauta ke ciki, ba shirka ba surkul. Sai Ubangiji Allah ce to tunda wanga ya rinjaye wanga, gidan aljanna za ka yi. Allah, in ji Allah, wanda suka tauhidin su yayi saf, yayi loud and clean, yayi loud and clear, tauhidi yayi clean, ba shirka fa, ba boka, ba subbu, ba surkulle, ba laya, ba guru, ba shehu kaza, ba salatul fati kaza, walam yalbisu imanahum bi zulmin. Allah ce a gaya muna ula'ika lahumul amnu, wa'annan suke da aminci, Allah ya ba su security. Ko me zai faru kiyama, shi Allah da kyau ga tauhidi ya kare su gobe kiyama.
Allahu Akbar.
Allah ce su ashiryayyu. Ina roƙonku, ba yawan ibada ba, ko ya ibadanka ke da yawa, in tauhidinka bai da kyau, aikin banza ne. Ka yi tarawih, ka karanta Kur'ani, ka yi azumi, she a zo kuma kai mushriki. Kun ga mushrikan ga azumin su aikin banza ne, kishirwan su aikin banza ne. She sun gyara tauhidi, she sun gyara aqida. Aqida na da muhimmanci ƙwarai, yana da girma wurin Allah. Shi sa ina roƙonku bayan Allah, har yanzu jaddidu tauhid. In ba haka ba, kwana 30 ga Allah ya kiyaye, she zama aikin banza. Ku bar tauhidin ku yayi ƙarfi, ku gyara tsakaninku da Allah. No shaking when it comes to your tauhid.
Allahu Akbar.
Yana da ƙarfi sosai, kana siyawa wa Allah, baka compromising. In ka ga alkhairi Allah, in ka ga sharri Allah, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Mun gane karatun? Ba wanda zai bani sai Allah.
Ba wanda zai hana ni she Allah. Abinda dan samu ga in banda Allah kowa bai iyawa. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Hasbi Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ya hayyu ya qayyum. Ka bar tauhidi yayi ƙarfi, ba abinda kake so Allah bai baka.
Allahu Akbar.
Duk mu'jizan da Allah ya yi cikin duniya tun daga zamanin Annabi Nuhu har zamanin Annabi Muhammad, har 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 har, dalilin tauhidi ne. Allah bai yadda ya yi mu'jiza she wanda zai yi mu'jiza kan shin nan ya yadda da Allah. Shi yasa Annabi Musa da aka ce masa, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Suka ce Musa, yanzu yanzu Fir'auna ya kama mu. Me Annabi Musa ya ce? Shi ma ce ya za, ya za? Ya ce kalla, kalla. Shi ce inna ma'iya rabbi sayahdi. Tauhidi, tauhidi, Allah na tare da ni, shi zai min mafita, ba wanda zai iya ni matukan Allah na tare da ni. Daga nan Allah ce a Musa ni ya ce, Allah ya ce eh kai ba wanda zai iya ka, ga Fir'auna fa. Allah ce ma'iya rabbi. Fir'auna, Annabi Musa ce ma'iya rabbi. Shi Allah ce idrib bi'asaka al-bahr fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Da tauhidi yayi ƙarfi, yana ɗaukan sandan yana buga teku, she teku yayi hanya daidai 12. In tauhidinka na da ƙarfi, she ka zama symbol of miracle cikin duniya.
Allahu Akbar.
Sha doke Allah ya doke ka yana miracles. Dan tauhidi za a ce ya gani, ya bashi mamaki, a wayi gari kuma ya taka yana wucewa yana dariya.
Allahu Akbar.
Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi cikin wuta aka ce ya kare nashi, ya shiga cikin wutan ne ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ubangiji Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sahabbai da tauhidin su yayi ƙarfi suka yadda Allah ne, ba yawan yawan masu yawa bai rinjayar da su matukan Allah na tare da su. Kai suka ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama idhhab anta wa rabbuka ko faqatila inna ma'akum muqatilun. Suka ce ya Annabi Muhammad, da kai da Allah su ku yi gaba, muna baya, muna tare da ku. Kaga tauhidi ya ƙarfi kenan, yadda da Allah ya ƙarfi kenan. To kun sani Allah ce istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Sha Allah ce me? Anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Suna nan manzo Allah ya kabbara, sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah lafiya? Yace yanzu haka ina kallo mala'iku 500 sun sauko. Wannan ɓangaren kuma 500 sun sauko. In kuka yi imani da Allah, ba abin da kuke so Allah ba zai ba ku ba. Tauhidi. Shi yasa ku barbara ce muku an wuce akida. Shi kaga wani wawan kumashi. Shi ce akida na raba mu, ba raba mu kurumbo ya kashe mu. Ba raba mu ba, wai akida na raba zango, to ya kashe zango.
Dole.
Mu mun gwammaci tutan akida ya saya, zango ya rushe. Zangon banza, zangon wofi. Me ke cikin zangon banda zaluntan juna? Me ke ciki? Zalunci zalla, karya, rashin adalci, ana kallon gaskiya. Mutanen zango sun yi haka. Kowanne ga hasada, ga hasada, ga makirci, ga karya, ga zalunci. Sarakai ba gaskiya, malumma ba gaskiya, samari ba gaskiya, mata boboyi. To wai wai wallahi zango, zangon me? Mu ba mu, zango mu shine tauhidi. Zango mu shine aqida. In dai zango na da mahimmanci wurin ku, to mu ma aqida mu na da mahimmanci wurin mu. Shi yasa Allah ya tabbatar muna, ya tabbatar da mu kan tauhidi. Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Ubangiji Allah muku albarka. Allah ya biya muku bukatunku. Allah rufa muku asiri. Ubangiji Allah ya sare ku duniya da lahira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila liqa'in akhar. Wallahu ta'ala a'lam wa aqimis salah.
Allah baka lafiya. Amin.
استووا، استووا صفوفكم. أقيموا تسوية الصف من إقامة الصلاة. لينوا بأيديكم ولكم لا تذروا فرجة للشيطان. استقيموا، اعتدلوا. Gobe an sa AC insha Allah. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.